To madalla masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanin jaridu, inda muke sharhin kanin jaridun safiyar yau da muka waye gari da su, kuma a ɓangaren da muke gayyata 'yan jarida da ma'aikatan kafafen yaɗa labarai waɗanda suke taya mu sharhi da kuma fashin baki akan labarun da muka ɗauka. Inda a wannan safiyar ma nake tare da Abdullahi Musa Makka, wanda shine za mu kasance da shi a wannan safiya, kuma mun saba kasancewa da shi a cikin shirin na Karin Kumallo, wanda kuma da shi za mu fashin bakin. Malam Abdullahi, barka da kasancewa da mu.
Malam Bakar, barka mu Lafiya.
Da fatan an tashi lafiya. To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda ya zama ado ga dukkan jaridun safiyar yau, wato batun nan na zanga-zangar a cire dakarun SARS da aka yi fara kusan kwanaki 6 kenan a ƙasar nan, wanda ba an sanar da tsige ko rushe wannan runduna a 'yan kwanaki 2 da suka gabata, kuma zanga-zangar ta ci gaba da faruwa, wanda wadda ta faru a jiya kenan. Ana ganin abu ne wanda ya masana suna ganin cewa ya tashi daga kuma abin da ake tunani ya zama siyasa, duk da dama sun yi hasashen haka, ya zama siyasa, inda aka yi taho gama da wasu da ake tunanin cewa kila su suna nasu da nasu ɓangaren, an siyasantar da al'amarin. Ya kake kallon a irin yadda sanar da zanga-zanga jiya ta ɗauka, wadda tun da kan cunkoso da aka fara gani da kuma sauran irin tashin hankula da kuma irin abubuwan da suke yawo a social media da wanda ma kafafen jaridu suka ɗauka, ya kalla al'amarin?
Barkanmu da wannan safiya ta Alhamis. In ka duba, Malam Abubakar, duba da abubuwan da ake tuhuman dakarun tsaro na ƙasa na sashen 'yan sanda, musamman waɗanda ake cewa SARS. Akwai ƙorafe-ƙorafe masu ɗimbin yawa a kansu. Kafin nan yanzu sai aka samu wasu, kada ka mance wannan abubuwan ya daɗe yana faruwa, ya addabi mutane na arewa, ya kuma addabi mutane na kudu. Amma ni a yadda na kalli abin, 'yan kudu kaman akwai 'ya'yan bora da 'ya'yan mowa A Najeriya.
a Najeriya.
Idan aka ce maka abu ya faru a kudancin ƙasar nan, sai ka ga an ɗauke shi da mahimmancin gaske. Alhali ko a ƙididdiga in ka kalla population ɗinmu, adadin mutanen da suke arewacin Najeriya da waɗanda suke kudu, wa ƙididdiga ne mabambanci.
Muke da kaso mai tsoka kenan.
Muke da kaso mai tsoka. Kuma in ka dubi matsala ta insecurity, wato rashin tsaro a cikin ƙasa, za ka ga cewa mu mun fi kasancewa a cikin rashin tsaro ninki 10 fiye da wanda su suke ciki. An soma wannan abun har wasu daga cikin arewacin ƙasa suna kallon cewa wani abu ne mai kyau. Amma in ka kalla za ka ga cewa waɗanda ake cewa Nigerians in diaspora, 'yan Najeriya masu zama a ƙasashen waje, wanda suka ta goyon bayan wannan abun, suna ta tweeting, suna ta bibiyan kafar sada zumunta, suna goyon baya, za ka ga cewa yawancin su mutanen kudu ne. Alhali bukatun nan da matsalolin nan da kunci da ake cikin su na tsaro sun fi yawa a arewa. To alhamdulillah sun soma, sun kuma samu amsuwa.
Sun samu nasarar kenan.
Eh, sun samu nasara. Sun soma da ɗan kaɗan, a ƙarshe suka zo suka kai wani adadi mai yawa. A shekaran jiya Talata, a aji Lawal Adamu, I think, ko menene Muhammad Adamu ya fito sai ya ayyana cewa an ruguje rundunar da ake cewa rundunar SARS.
Muhammad Adamu.
Amma a take sai aka fito da sabon runduna. SARS ne fa aka canza wa suna, ba wai wata runduna ba ce aka ƙirƙira daban aka je aka ba su horo na musamman ba. Kuma a ambatan da su hukumar 'yan sanda suka yi, wa'annan mutanen za a ba su horo na mako 2. Ni da kai a matsayin mu na 'yan jarida mun san cewa horo na mako guda, horon mako guda bai gamsar ba.
Mako 2, to amma ba ka ganin cewa tunda dama jami'ai ne wanda dama suna da wannan horon a jikinsu, ba wai sababbin ma'aikata ba ne ba, kamar ma yadda kake cewa kila dama jami'an ne na SARS, koko za a tsinci wanda ake ganin sun cancanta a kai su wannan ɓangare da aka kawo, wato na shi SWAT ɗin kenan? Ba ka ganin cewa kawai irin abin da ake cewa dama kashin gogewa ne, tunda dama sun fahimci aikin, kuma abu ne wanda yake kusan tafiya aiki da suke gabatarwa dama?
Yanzu mu kalli jaridar da take gaban mu yanzu.
Kaga ai an canza da wannan ƙungiya ta SARS ko runduna ta SARS, an ba su sabon suna. Abin nan fa ya ɗauki wani salo in za ka kalla da kyau. A shekaran jiya sun fito sun bayyana sabuwa, shi IG ya yi gaggawa don ya dakatar da su daga abubuwan da suke yi na zanga-zanga da nuna damuwarsu sauransu, ya ruguje wanda an biya musu bukatansu na farko. Bukata na biyu aka zo sai aka gabatar da sabuwar rundunar wadda za ta yi aiki.
Amma wannan ai daga hukumar tsaron ce ta tsara wannan ƙungiya ɗin.
Masha Allahu, amma kada ka mance hukumar tsaro ta yi wannan, sun gabatar da wasu mutane sun isa majalisa ta dokoki, sun gabatar da Ƙudurorinsu, an amshe su, an kama mutum 200 da wani abu, ya ba da umarnin a sake su.
ƙudurorinsu.
Duk da haka ba su daina ba, sai suka ci gaba. Kada ka mance kamar kwana 60 ko 70 da ya gabata, 'yan arewa G C N C and G, Coalition of Northern Group, sun gabatar da zanga-zanga a jihar Katsina. Suna gama zanga-zangan, jagoransu na zanga-zangan ko da suka koma, ko da ya koma masaukin shi a hotel, next kawai sai ya ga jami'an tsaro ne sun zo sun tafi da shi. Ko da aka sake shi, babu wani labari da ya fito mana daga jami'an tsaro na 'yan sanda ko na farin kaya na cewa ok, wa'annan mutanen abubuwan da suka yi suna da fa'ida kuma kan nan ga maslaha ma ga yadda ake ciki.
Amma an bayyana cewa sakamakon zanga-zanga ne ya kama shi.
Sakamakon zanga-zangan da ya je ya jagoranta aka kama shi, Ashir Shariff Nastura. In ka bar wannan, ni na fi ganin mu dawo mu kalli wannan abun a matsayin, tunda matsalar tsaron nan tana da yawa. In ka kalli na arewa maso gabas na Boko Haram, ana magana shekara 11 yanzu, shekara 10 da wasu watanni, ana neman 11. In ka kalli arewa maso yamma, wa'anda ake cewa wa'annan masu garkuwa da mutane, yan boundaries da sauransu, yan bindiga daɗi da sauransu, har yanzu babu wani abu. Wato in har mutanenmu na arewa za mu kalli wannan abun da ido na basira, idan har wa'ancan za su fito da goyon bayan kaɗan daga cikin mutanenmu a ce ok, a dakatar da SARS, a ƙarshe aka yi nasara, SARS aka dakatar da ita cikin 'yan kwanaki kaɗan, ƙasa da 7. Ka fahimta ko? To menene ya sa mu ba za mu yi amfani da wannan daman? Matsalan tsaro, ana ma maganar noma, ita ce noma da kiwo yana daga cikin ginshikin abin da muka dogara da shi mu a arewa. Ka fahimta ko? Amma wannan abubuwan ba zo ƙarshe ba. To da za matasanmu na arewa da ƙungiyoyin matasa na arewa wanda suka so mu wannan abin su sake dawowa, su dawo tebur kan jadawali, su bincika, su gano ta yaya za su yi su bullo da hanyar da yadda aka magance matsala ta SARS, a fito da muga IG ya fito da sabon operation na yaya za a yi a kawo ƙarshen rashin tsaron da muke fama da shi a arewa.
To mallam, ku musamman duka 'yan jaridu da kuke fashin baki akan al'amura, kuna ganin cewa matasan arewa kamar sun zauna ne da kuma dattijai, ko ba su damu da ma abin da ke damuwa ba, wanda wasu sukan taɓa da shugabanni. Ba ka ganin hakan na da nasaba da ganin cewa su matasan kullum in suka taso ana barin su kaɗai ne da al'amarin, shi yasa ake ganin ba sa wani hoɓɓasa a dukkan matsalar taso musu?
Su yanzu in ka kalla abinda 'yan kudu suka yi wanda suka ci gaba da yi hajiya har clash ɗin da aka samu da sauransu, suna da goyon baya na manyansu, musamman 'yan siyasarsu. Kada ka mance gwamnansu ya taso, ƙudurorinsu da suke su guda biyar, ya taso ya zo ya samu shugaban Muhammadu Buhari ya gabatar masa, an kuma ce za a duba wannan abun. Ina kuma da tabbacin za a duba. To mu gwamnoninmu na arewa, me yasa ba za su anshi matasa da 'yan siyasa mu na arewa, me yasa ba su anshi matasan nan namu na arewa in har sun tashi da gaske cewa suna son mu samu sauƙi a arewa? Yanzu kai Funtuwa kake, ni Kaduna nake zama. A yau in ka tashi zaka tafi Funtuwa, inda iyalanka zaka tafi, na tabbata 'yan ofishin ku za su riƙa kiran ka su ji ka isa lafiya. In ka taso, ka taso lafiya.
Su ba haka suke ba. So matsalan da muke cikin mu namu ya fi nasu.
To amma mu kalli abin da matasan ke yi. Kila za a ce dan su ba su ɗauki wasu takardu ko ba su ɗauki ƙudurorin ko kuma ba su je a ƙungiyar sun miƙa wa gwamnatocin su a irin nasu bayanan ba ne, shine dalilin sa ita gwamnatin wannan jihohin nasu ba su iya kawo irin nasu ƙorafi kamar yadda na jihar Lagos ake tunanin cewa sun kawo.
Ka kalli wani abu da yake faruwa a jihar Katsina. A jihar Katsina, in ya inganta, akwai ƙididdigan da ke nuna cewa an ware kuɗi naira na guga naira har naira miliyan 280 da wani abu don a empower wa'anda suke 'yan aikin sa kai don a kawo ƙarshen wannan matsalar.
Wato a ƙarfafa musu gwiwa.
A ƙarfafa musu gwiwa. So me yasa ba zai taƙaita a ƙarfafa musu gwiwa ba? A'a, a ƙarfafa musu gwiwa a lokaci guda su yi. Ai an yi mun gani. Ka tafi jihar Borno da Yobe, za ka ji za ga akwai Civilian JTF. Civilian JTF ɗin an yi empowering ɗinsu, suna da uniform, suna da ID card, suna da albashi, suna da sauransu. Me yasa a nan ba za a inganta ba? Yanzu wa'annan wanda ake cewa an ware wa'annan kuɗaɗe naira miliyan 200 da wani abu don a yi aiki da su, ba lalle ba ne ba ka je ka iske cewa naira miliyan 100 ya isa hannunsu ma saboda ana aiki. So akwai gazawa na matasanmu da ƙungiyoyi a Najeriya. Jihohi 36, ka haɗa da Abuja 37. In ka kalla za ka ga cewa adadin ƙungiyoyin da muke da su a arewa, daga Kaduna zuwa Kano zuwa Sokoto, ba za ka samu ƙasa da ƙungiya guda 3,000 ba. Me suke yi? Idan humanitarian abubuwa suke yi, me yasa ba za su mai da hankali kan wannan? Ba ka fa iya yin komai sai idan akwai tsaro. In babu tsaro, ba ka da kwanciyar hankali, kai da kanka baka da aminci.
To akwai kila a ita akwai rashin fahimtar ko ita manufofin ƙungiyoyin da ma ake kafa ne.
Wato ƙungiyoyin ko da suna da kusakuransu wanda suna da ɗin, to ya kamata a samu dattawa a arewa su ƙarfafa su, su ba su point of direction. Okay, concentrate on this. Kada ku taƙaita yau za mu ba da award, gobe za mu yi taro kaza, jibi za mu ba da award. Ƙoƙarin ku shine ya za a ɗan siyasa ya zo ya ba ku kuɗi. Babu alƙibla. Ka zo kana ba mutum award, mutumin da ma ƙila bai ma cancanci ma kama ba shi award ɗin ba, kana ba shi award mujarradin kawai yana da ɗan kwabbai a hannunsa. Ƙungiyoyinmu na arewa sun fi karkata zuwa ga wannan abin. Saboda haka dole sai mun samu shugabanninmu manya a arewa, ko da ba waɗanda suke riƙe da matafan iko ba, akwai dattawa masu faɗa aji, sai sun tashi tsaye. In ya kama su tattara wa'annan ƙungiyoyin, su saka wasu criteria, wasu ƙa'idoji. Ƙungiyar da ta isa ƙa'ida kaza, ki zo mu muke rajista, kina cikin wa'annan za mu yi wannan aikin da su. Mu fito. In fa aka ce maka za a yi gangami, yanzu ana gangamin nan a Abuja, ko ɗazu ko jiya da suke yi a Abuja, a Lagos ana can ana yi. Me in aka ce maka yau jihohin arewa an tsai da Kaduna, ana zanga-zanga a Kaduna na lumana, na lumana, na lumana, ba na tashin hankali ba. Ana zanga-zanga a Kaduna, ana yi a Kano, ana yi a Sokoto, ana yi a Katsina, ana yi a Zamfara, ana yi a sauran jihohi. Za ka ga cewa dole a waiwayo a kalli mutane, ya zama cewa an gabatar da wa'anda suke da haƙƙin wa'annan al'amuran a hannunsu. Shugaban ƙasa ne, shugabannin wa'annan rundunoni na tsaro ne, saboda sai ya zama cewa an samu kyakkyawan sakamako. Kada kawai mu kalli yau in aka ce an harba wani mutum a Lagos, za a biya, za a ba da umarni there and then a biya diyarsa, a kaza, a kaza. Alhali a sanda aka harba mutum ɗaya a Lagos, an sace matan aure, an yi fyaɗe da 'ya'yan mutane, wani ma an yi fyaɗe da 'yarsa a gaban shi saboda matsala na tsaro. Babu wani abu da ke biyowa baya, amma sunansa akwai sakamako, mu namu babu. Saboda haka ya kamata matasanmu na arewa ya zama cewa an mai da hankali, dattawanmu na arewa ya zama cewa an mai da hankali, saboda wannan matsalar wallahi yana gab da ya gagari kundila.
To kenan akwai abin da akwai darasi kenan na koyo a cikin wannan zanga-zanga.
Wannan zanga-zangar da 'yan kudu suka yi wani abu ne mai ban sha'awa. In ka kalla, in bacin siyasan da suke ƙoƙarin su saka yanzu a ciki, ka fahimta ko, wani abu ne mai ban sha'awa wanda ya kamata ya zama Mu zai zama mana ‘yar manuniya mu fahimci yaya za mu yi mu samar da zaman lafiya a cikin mutanenmu. Idan ka tashi ka tafi garin da ake cewa Baga ko Dorar Baga, inda ake noman kifi, muna daga ciki wannan wajen kaɗai yana ba da kifi wanda ƙasashe mafi ƙarancin ƙasa 10 suna cin kifi daga wannan wajen. Amma a yau wannan wajen fa a tsaye yake. Ka fahimta ko? Matsalar tsaro in ya yawaita a cikin ƙasar nan, wallahi baka da mafita. Ni da kai da muke zaune yanzu a nan muke tattauna wannan abun dan damuwanmu mu ga ya za a yi a matsayinmu na 'yan jarida mu haska wa mutane su fahimci menene ma matsalar da ake ciki, a kuma gano menene hanyar da za a bi don a magance wannan matsalar, wala za mu kasa zama.
Kenan yanzu a ce za a fitar da irin wannan kiraye-kiraye da ake yi, wanda ake ganin 'yan arewacin Najeriya an basu a baya, kuma matsalar tsaro ta shafi ƙasa gaba ki, domin ana samun mutumin kudu ya taso ya taho arewacin Najeriya, aka samu wannan zamantakewa din. Kana ganin cewa matasan Najeriya za su iya samun arewacin Najeriya su samu kuɗin haɗin kai saura kamar yadda aka mai da hankali a lokacin da yanzu aka kasa gane wane ne dan kudu, wane ne dan arewa a lokacin da ake wannan zanga-zangar ta neman a cire waɗannan dakaru na SAS?
Mala baka kakka ba kakka wahala. Kaso 75% na waɗanda suke jagorantar wannan zanga-zanga da shiga gaba a gaya za a kawo ƙarshen SAS 'yan kudu ne. Mu kaɗan ne a ciki. Na bibiyi wasu daga cikin.
To ka ina ka ace ko ace yawan su ne yasa aka dubi matsalar su?
Yawan su nawa ne? Kai ɗan jarida ne, ni ɗan jarida ne. Kana ka kun yawo da kamarori kun ga yadda suke abubuwan su. Gaba ɗaya su nawa ne? Hausawa ko kuma 'yan arewa da suke cikin garin Abuja, ɗaya bisa ukun su in suka fito ba za ka ga wancan mutanen ba. To me yasa ba su fito ba? Ƙalubale ne akan mu, ƙalubale ne akan manyan mu na arewa. Wallahi su waiwayo su kalli al'umma. In ba su kalli al'umma ba, wallahi Allah zai kama su.
Allah kyauta.
Amin ya rabbi.
Masu kallon mu, Abdullahi Musa Makka kenan wanda ya mana fashin baki kuma ya taya mu sharhi akan wasu daga cikin kunce wani kanin jaridar da muka ɗauka, domin kuwa al'amari ne mai faɗi, musamman ganin yadda zanga-zangar nan take ta ci da gaba da wakana a sassa daban-daban, wadda wasu suke ganin al'amarin kamar an fara siyasantar da shi. A lokaci ne kawo da za mu ban kwana da shi mu shiga ɓangare na kashi na biyu na shirin Idon Mikiya tare da Umar Faruk Musa. Masu kallo, mu kasance da Umar Faruk Musa a cikin shiri kashi na biyu na Idon Mikiya.